Allahu Akbar, ta faru ta ƙare. Iran ta ce za ta yi gwajin nuclear weapons nata, atomic bomb, za ta yi gwajin shi na farko idan suka fara gwabza yaƙi da Amerika. Idan Amerika ta yadda ta ƙara yaƙinta ta yaƙanta, to za ta yi gwaji a tsakiyar yaƙi. Kamar yadda Islamic Republic Guard Revolutionary Guard Chiefs Amir Hatami ya faɗi. Ya ce da zaran ƙasan Amerika ta fara yaƙansu, to za su yi gwajin nuclear weapons nasu na farko. Suka ce no matter how ƙasan Amerika suka ci gaba da kashe manya-manyan su, no matter how, suka ce Amerika ba za ta taɓa gamawa da nuclear technology nata ba, ilimin nuclear weapons nata. Ko da za ta kashe masu ilimin kimiyya da fasaha na nuclear weapons, wato scientists na ƙasan Iran, hakan ba zai sa cewa Iran ba za ta mallaki makamin nuclear ba. Ko da za ta kashe manya-manyan su gaba ɗaya, Iran sai ta mallaki makamin nuclear. Ya ce hakan ba zai sa Iran ba za ta mallaki makamin nuclear ba. Ya ce girman kan ƙasan Iran da karya alkawari da kuma kashe Ayatollah Ali Khamenei ya sa Iran bata da wani abin da za ta dogara da shi sai dai ta mallaki makamin nukiliya. Wannan shine zai bata guarantee na surviving, guarantee na ci gaba da rayuwa. In ba haka ba, ƙasan Amerika za ta ci gaba da karya alkawari tana kai mata hari, za ta ci gaba da kai mata hari, za ta ci gaba da kashe manya-manyan shugabanninta, kamar yadda IRGC Chief Amir Hatami ya faɗi. Ya ce in dai ƙasan Amerika ta yi kuskura, kamar yadda Donald Trump ya faɗi, ya ce zai gama da Iran a minti 15. Ya ce zai gama da ƙasan Iran a minti 15. Shi kuma Foreign Minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi ya ce masa ya rufe musu baki. Iran tana surviving for 300 years. Iran ta yi surviving for 47 years sanction, wato an sa masa takunkumi shekara 47 kuma ta yi surviving. Kuma tana surviving na invasion for 300 years. So don haka babu wani ƙasa da zai zo ya gama da su a minti 15. To yanzu dai ta faru ta ƙare. Ƙasan Iran ta fito ta yi announcing. An tambayi The World Podcast wanda ake kiran shi R. Hernandez, wani mai yaɗa labari ne na ƙasan Amerika, ya ce Amerika su ne suka sa Iran za ta mallaki makamin nukiliya ko ta mallaki makamin nukiliya. Ya ce saboda girman kan ƙasan Iran, ya ce saboda girman kan ƙasan Amerika. Ya ce saboda Amerika ba sa riƙe alkawari, suna karya alkawari da kuma ƙoƙarin kashe shugabanninsu, shi ne ya sa ƙasan Iran yanzu za ta mallaki makamin nukiliya. Ya ce Amerika ba ta so ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya, amma yanzu Iran ta fito fili ta gaya wa duniya cewa za ta ma testing nuclear weapons ɗinta na farko da zarar an fara yaƙi tsakaninta da Amerika. Da zarar Amerika ta fara yaƙanta, to ita kuma za ta yi testing ɗin nuclear weapons nata. Allahu Akbar, ta faru ta ƙare.